Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan bidiyo mai matuƙar amfani a wannan channel tamu ta Usman Fasaha TV. A yau na zo muku da wani abu wanda ina ga kusan ba wanda ya san wannan sirrin a WhatsApp sai mutane mafi ƙanƙanta. Kuma wannan sirrin ko kuma wannan ilimin yana da matuƙar amfani, kowa ya sani ya dinga kuma amfani da shi saboda ya fi komai daɗi. So ba tare da wani ɓata muku lokaci ba, ina roƙon alfarma guda uku. Na farko, idan sabo ne kai ko kuma kana cikin wannan channel, ka daure ka danna mana alamar liking, sannan ka sharing ɗin bidiyon nan, sannan idan ba kai subscribe ba, ka daure kai mana subscribe. Na gode, to mu shiga cikin bidiyon namu. Sirrin da zan nuna muku yau a cikin WhatsApp shine kamar haka. Kun ga anan ga WhatsApp guda ɗaya wanda aka sa WhatsApp normal, ga WhatsApp business. So kai tsaye za mu shiga cikin kowannensu. Misali, kaga idan ka shigo cikin WhatsApp normal, gashi kuna gani, zan shiga in buɗe shi kamar haka. So ina shiga cikin WhatsApp, bana buƙatar komai in banda in danna wannan alamar gasu nan. Kuna ganin alamar, ga wani ɗige-ɗige guda uku nan, sai mutum ya daure ya danna su. Kuna dannawa za ku ga wasu abubuwa nan sun fito. Farko an sa business tool, afwan, an sa business tool, an sa new group, an sa new broadcast, an sa label, an sa link devices, starring message settings. To inda muke buƙata mu shiga shine inda aka sa link devices, gashi kamar haka. Kun ga wani guri gashi nan an yi alamar kwamfuta, an yi tick, nan kuma an yi alamar waya. So da yawa mun sani cewar tun a da farkon yin WhatsApp, da yawa muna amfani da WhatsApp mu iya connecting da shi da kwamfutan mu domin mu ga duk saƙonnin da aka turo mana a waya ya zo kai tsaye cikin kwamfutan mu. To amma a tsarin da yadda WhatsApp yake shine idan mutum zai connecting da wayarsa, WhatsApp ɗinsa na kan wayarsa zuwa kwamfutarsa, to dolen dole sai mutum ya kasance ya samu ya bar wayarsa da intanet a kunne, sannan kwamfutarsa ma da intanet, sannan abin zai yiwu. So amma yanzu ga wani abu nan wanda WhatsApp yake ƙoƙarin ya yi, wanda kamar yadda kuke gani nan an sa "Use WhatsApp on other devices". Abin da ake nufi da "use WhatsApp on other devices", ana nufin kai amfani da WhatsApp ɗinka a sauran wasu abubuwa. Kamar misali, ƙaddara a ce ina da wannan wayar ta nuna, to ina da wata wayar daban. So kawai zan iya downloading ɗin wani WhatsApp ɗin daban, kawai in connecting ɗin asalin ainihin wannan WhatsApp ɗin da yake kan wannan wayar, wanda yake da lambar wayar da na rijista da duka message ɗin da yake ciki, kai tsaye tafi cikin ɗaya wayar tawa. Amfanin hakan, misali idan ina da iPhone ko Android, zan iya connecting da iPhone ɗina da Android ɗina duk da lambar waya guda ɗaya wanda da ita aka fi sani na a gurin business ɗina da komai nawa, wanda ba lallai idan ina amfani da iPhone a lokacin da na kunna datar ta, ba lallai sai na ɗauko wayata ta Android na duba an turo min saƙo ba. Duka wayoyina guda biyu zan iya ganin saƙonnina. Haka zan iya connecting da kwamfuta ta. Ma'ana abin da WhatsApp yake yi, gashi nan ya nuna multi-device beta, multi-device, ma'ana link a device, multi-device, use up to four devices without keeping your phone online, tap learn more. Abin da ake nufi a nan, za ka iya amfani da abubuwanka guda huɗu. Kamar misali ina da wannan wayar, ina da wata wayar, sannan ina da kwamfuta, ina da tablet, tab. To duk zan iya connecting da lamba ta guda ɗaya da WhatsApp ɗina guda ɗaya duk a cikin waɗannan abubuwan guda huɗu ba tare da wani matsala ba. Duk wanda ya turo min saƙo ba zan missing ba. So shine abin da ake nufi abun nan. To amma wannan abun ku sani, WhatsApp yana gab da ya launching ɗinsa kowa da kowa publicly, ma'ana kowa zai iya amfani da shi. Amma yanzu yana ainihin beta ne, ma'ana ana kan gwaggwada shi ne shi tsarin. So amma dai yana da kyau kowa ya sani cewa WhatsApp yana gab da launching ɗinsa. Duk wayarka idan kana da waya ko da guda huɗu ne, ba ruwanka da sai ka ce idan kana so ka yi amfani da wayar sai ka Ɗauke WhatsApp ɗinka ka sake rijista a wata waya sannan ka yi amfani da WhatsApp ɗinka da aka fi saninka da shi. Kuma idan ka da amfani da ɗaya wayar sai ka kuma wannan wahalas, duk wannan ta kau. Yanzu za ka iya amfani da WhatsApp guda huɗu. Kuma yadda ake yi ga shi nan, za ku shiga. Kun gani, ga bayanai nan sun sa "Why join beta? After your devices are linked, your phone will no longer need to stay online to use WhatsApp on web, desktop, portal. Use to four additional device and one phone can be used at once." Ma'ana abin da suke nufi a nan, me yasa za ka kasance a cikin waɗanda za su gwada wannan abu? Sai suka ce idan kai connecting, ma'ana ka haɗa wayarka da sauran abubuwanka guda huɗu, ba ka buƙatar wayarka ta kasance a online. Ma'ana in ka haɗa kai connecting da wayarka ko tab ɗinka, kawai iya data da take kan wancan da su za ka ci gaba amfani da chatting ɗinka a WhatsApp, ba sai ka daɗa duba asalin wayar da ita ka fara rijistar WhatsApp ɗinka ba. Kuma ga shi nan sun faɗa, sun ce "Limitation: you cannot message, call from web, desktop or portal to user who have an outdated update version of WhatsApp on their phone. Performance quality may be affected. Other minor issues." Abin da suke nufi, an ɗan takaita wasu abubuwa da ba za ka iya yi ba idan wayarka ta kasance version ɗinta tsoho ne. Ma'ana version ɗin waya shine kamar wayar da ƙila ka siya shekara 7 da yinta. Za ku ga software update ɗinta ya zama tsoho sosai. To idan ka shiga wannan tsarin na haɗa wayoyinka da yawa ko tab ɗinka, to in dai wayarka tsohuwa ce sosai, zai kasance ba za ka iya tura saƙo ko kuma kira ba. So dole kana buƙatar waya wadda take irin ba ta fi shekara 3 da yi ba zuwa makamancin haka domin yin wannan abu. So wannan shine sirrin da nake so in nuna muku. Kuma wannan tsarin ba buƙatar lallai sai kana amfani da WhatsApp Business. Idan WhatsApp Business ne, kamar yadda nuna muku, kuna shiga kuka danna ɗige-ɗigen nan, za ku ga link device, sai ku shiga ku yi linking. Da kun danna, za ku danna kawai sai ku yi scanning, shi kenan zai yi. Haka idan kuka shiga cikin ɗaya wayar taku, ita ma kawai haka za ku yi, ku shiga link devices ku danna, shi ma kuna danna pin ɗinku kawai za ka ɗauko wata wayar taka kai scan QR code. Idan ka ɗauko ɗaya wayar taka wadda kake so kai connecting, kana shiga WhatsApp ɗinka ka shiga gurin nan da ake cewa QR code, wadda kowa dai ya san shi QR code yadda yake, abu ne wanda ake amfani da shi a yi scanning. Gashi nan kamar haka, mutum yana dannawa ya scanning shi kenan, kawai zai iya abin da yake so. So wannan shine dai a taƙaice yadda tsarin yake. Fatan bidiyon ta burge ku. Ina so in sani a gurin comment. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Ku danna mana subscribe, mun gode.